Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayansa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa haƙiƙa wanda ya tsarkaka ya fitar da dukiyarsa ya bayar don Allah zakka, to wannan ya rabauta. Sannan ya ambaci sunan Ubangijinsa, sannan ya yi sallah. Allah ce a'a, ba haka ba, tu'thiruna alhayata ad-dunya, kuna fifita rayuwar duniya, alhalin lahira ita ce tafi alkhairi kuma ita ce tafi wanzuwa. Allah ce lalle wannan wa'azi yana cikin littattafan farko, littattafan Annabi Ibrahim da Musa. Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa ya tsara wa bayinsa muminai, ya tsara musu tsari na rayuwa wanda yake miƙe akan tafarki madaidaici, wanda da shi ne za su auna wannan rayuwa ta duniya da ƙyale-ƙyalenta da jin daɗinta, su auna tsakaninta da rayuwar lahira da ni'imar da take cikinta da alhairan da suke cikin ranar wato gidan aljanna da wanzuwarta, don su fahimci cewa lalle lahira ita ce tafi musu alkhairi sama da duniya. Babu kwatance tsakanin lahira da duniya, babu kwatance tsakanin abin da zai ƙare da abin da zai wanzu, babu kwatance tsakanin ni'imar da take tsantsa da kuma ni'imar da take gurɓace da wahala da baƙin ciki da damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa annabinsa, walal akhiratu khairul laka min al-ula. Lahira lalle tafi maka daga wannan rayuwa ta farko ta duniya. A yau idan muka dubi rayuwar musulmi, muka ga yadda suke rayuwa, yadda suke al'amuransu, za mu ga sun juya wannan ma'aunin. Wannan ma'aunin da cewa walal akhiratu khairul laka min al-ula, lahira tafi maka duniya, za mu ga a yau da dama daga cikin musulmi sun juya wannan ma'aunin, sun mayar da gaba ɗaya tunaninsu da ainihin faɗi tashinsu da gwagwarmayarsu gaba ɗaya sun fuskantar da su zuwa ga duniya ita kaɗai, sun fuskantar da su zuwa ga abin da yake mai ƙarewa, ga abin da yake ba mai dawwama ba. Sun juyar da waccan magana ko waccan ƙa'ida da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora rayuwar mumini a kanta, walal akhiratu khairul laka min al-ula, sun dawo suna ganin walal ula khairul laka min al-akhirah. Saboda haka suna fifita duniyar akan lahira. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa lalle akwai irin waɗannan mutane waɗanda zuciyarsu ta karkace, fahimtarsu ta lalace, ta gurɓace, suka ringa mayar da duniya ita ce farko, ita ce ƙarshe a wajensu, suka manta da cewa akwai ranar lahira. Allah subhanahu wata'ala ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, a'a kuna fifita rayuwar duniya, alhalin kuma lahira ita ce tafi alkhairi, ita ce tafi wanzuwa. Amma kuma saboda gurɓacewar tunani da lalacewar zuciya da manta Allah subhanahu wata'ala da manta muhimmancin rayuwarka a bayan ƙasa, ya waye gari mutane suna fifita rayuwar lahira, rayuwar duniya akan ta lahira. Mu sani ya ku bayan Allah, Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ma wannan al'umma a kullum yana nuna wa mumini, yana karantar da shi cewa tsoron Allah da bin dokokin Allah shi yafi komai a wannan lahira, a wannan rayuwa ta duniya, kuma shi ne zai samar masa da rayuwa mai kyau a lahira. Allah ce wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira ita ce tafi alkhairi ga wanda ya taqawa, ga wanda ya kiyaye dokokin Allah a wannan rayuwar tasa ta duniya. Allah yana nuna wa ɗan adam musulmi mumini, yana karantar da shi, yana jan hankalinsa, yana lallashinsa da cewa kada ya rudu, kada ya rudu da rayuwar waɗanda suka mayar da duniya ita ce rayuwa a gabansu, suka manta akwai ranar lahira, akwai mutuwa, akwai tashi bayan mutuwa, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Suka manta da wannan, ya zama tunaninsu gaba ɗaya shine yaya za su rayu a duniya, ya za su samu duniya, ya za su ci duniya. Wannan shine kawai tunaninsu. Allah subhanahu wataala ya sifanta kafirai da irin wannan sifa, yace ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Sun san ciki da waje na rayuwar duniya, Duk wani abu na zahirin rayuwar duniya sun san shi, amma Allah ya ce gafalallu ne, ba su san komai ba game da lahira. Ma'ana ba sa ma tunaninta, sun gafala, sun sha'afa, sun rakkana, ba wannan a cikin ransu, ba wannan a cikin zuciyarsu. Allah ya kira mumini ya gaya masa cewa kada wannan rayuwar ta duniya da suka sa a gaba ta ruɗe shi, kada wannan ya ruɗe shi. Ya sani cewa wannan ɗan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, ɗan jin daɗi ne na wucin gadi, na ɗan lokaci ƙanƙani, sai ga kamar ba a yi shi ba. Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kai kawo da zirga-zirga na waɗanda suka kafirta a cikin garuruwa, Allah ce kai ya ruɗe ka. Kada zirga-zirgarsu da kai kawansu da kare kainarsu a cikin ƙasashe daban-daban na duniya, wannan kada ya ruɗe ka. Allah ce mata'un qalil, dan jin daɗi ne kankani, thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu matattararsu ita ce jahannama, wa bi'sal mihad, tir da wannan matattara. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna maka cewa wannan rayuwar duk daɗin da suke ciki a cikinsa rayuwa ce mai ƙarewa, rayuwa ce wacce za a wayi gari kamar ba a yi ta ba, sannan da ƙarshe a je a samu makoma ta har abada, makoma ta dindindin ita ce wutar jahannama. Allah ka kiyaye mu. A daidai lokacin da Allah yake gaya wa mumini irin wannan, sai kuma ya ja hankalinsa zuwa ga sanin cewa makomar waɗanda suka tsaya da bin dokar Allah a nan duniya ita ce makoma ta haƙiƙa. Allah ce lakinil ladina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Waɗanda suka yi wa Allah taqawa, wato suka kiyaye dokokin Allah, suka yi abin da ya umarce su, suka bar abin da ya hana su, Allah ce to suna da aljannatayya da ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, kuma za su dawwama a cikin su har abada. Allah ce wannan kabaki ne daga Allah, wa ma inda Allah khairul lil abrar. Abinda Allah ya tanadarwa mutanen ƙwarai shine yafi alkhairi gare su. Allah ya yi wa mutanen ƙwarai da suka yi biyayya a nan duniya tanadi mai kyau, kabaki mai kyau, kuma shine kabaki mai wanzuwa. Ta ina za ka haɗa wannan jin daɗi da Allah ya tanadar wa masu bin masu biyayya gare shi, ka haɗa shi da waccan karakaina, da waccan zirga-zirga, da wancan jin daɗi mai gushewa? Ta ina za ka haɗa waɗannan gidajen aljannatayya waɗanda suke ɗauke da kayan lambu, kayan marmari da itatuwa na alfarma iri-iri? Ta yaya za ka haɗa su da wannan ni'ima wacce take mai gushewa, wacce take cike da gurɓacewa, wacce take cike da damuwa? Allah subhanahu wata'ala yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane san sha'awa-sha'awe na mata da 'ya'ya da tarin dukiya na zinari, min adh-dhahabi wal fiddati, na zinari da azurfa, wal khayl musawwamati, da ainihin dawakai waɗanda ake sakin su su yi kiwo ko waɗanda ake kiwata su, wal an'ami, da dabbobi na ni'ima, wal harfi, da gonaki. Allah ce zalika mata'ul hayatud dunya, wannan duka wani jin daɗi ne na duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, makoma mai kyau tana wurin Allah. Sannan Allah ya juyo zuwa ga mu'minai dan ya ba su karantarwa da tarbiyya. Yace yanzu nan ba za a gaya muku abin da yafi duk wannan abubuwa na jin daɗi da aka ambata na duniya ba. Allah ce lil ladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Waɗanda suka yi taƙawa, suka bi dokokin Allah, suka tsare hukuncen Allah a duniya, to suna da aljannatayya, suna da gidajen aljanna a wajen ubangijinsu waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu, kuma za su shiga waɗannan gidaje su dawwama a ciki har abada. Suna da mata masu tsarki, sannan kuma ga yarda da za su samu daga Allah. Lalle Allah mai ganin abin da bayansa suke ciki ne. Ka duba ka ga irin wannan canji da Allah subhanahu wata'ala yake nuna zai yi wa masu taƙawa, masu bin Allah, waɗanda suka tsare dokokinsa a nan duniya, waɗanda duniya ba ta rufe musu ido ba, suka tsaya suka bi dokar Allah. Allah ce to suna da gidajen aljannatayya, aljannatayya waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu. Ƙoramun nan suna ɗauke da ababen sha iri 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 daban-daban. Akwai ruwan da ba gurɓatacce ba, sannan akwai nonon da ɗanɗanansa bai canza ba, sannan kuma ga giya mai daɗin kwankwada ga masu sha, sannan ga tatacciyar zuma.
Wanda ya fi waɗannan duka shine yarda da za su samu ta Allah subhanahu wa ta'ala, wa ridwanun min Allah akbar. Yardar da za su samu daga Allah, wannan ita ce tafi komai. To Allah ya yi wa masu takawa waɗanda duniya ba ta rufe musu ido ba, suka kauce wa hanyar Allah, suka tsaya akan bin Allah subhanahu wa ta'ala, cewa wannan ita shine sakamakonsu. Bayan Allah, duk lokacin da maɓarnata suka riƙa nuna ɓarnarsu da jin daɗinsu da tamoransu a nan duniya, suka riƙa ɗaga maka kai, suna maka fariya da irin abin da suke ciki na tamore, na jin daɗi, na fantamawar rayuwar duniya, to kai kuma mumini ka sani kana da ma'auni da wannan ba zai sa ya ruɗe ka ba, da za ka auna abin da suke kai da abin da suke ciki a wannan rayuwa ta duniya, ka auna shi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka na ma'auni na ilimi, na sanin Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda wannan abin da ake nuna maka na ainihin kyale-kyalen duniya ba zai rufe maka ido ba, ba zai sa ka makance ba, ba zai sa ka ka riƙa neman duniya ta kowace hanya ba, yaki haram yaki halal. Za ka tsaya tsayi, ka yi tunani, ka duba ka ga abin da suke gaya maka, wannan abu ne wanda yake ba komai ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan Allah ya ga dama sai ya bice haskensa, sai ya bice shi, ko kuma ya ɗauke wannan mai alfaharin daga cikinsa ya kuma kai shi gurin da babu dawowa har abada. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Ƙaruna, wanda Allah ya ba shi maɗuɗiyar dukiya, ya tara masa dukiyar da babu wani ɗan adam a doron ƙasa da ya taɓa mallakar ta shi kaɗai, dukiyar da Allah ya tara wa Ƙaruna. Amma maimakon ya gode wa Allah, maimakon ya nemi lahira da dukiyarsa, sai ya zama da yana facaka da dukiyarsa, yana saɓan Allah da dukiyarsa, yana nuna wa bayan Allah isa da girman kai da ƙasaita, yana wulaƙanta mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, ya fito wa mutanansa, ya ainihin haɗa maukibi cikin ado da ƙawa, ba don komai ba don ya ruɗu waɗanda suke jahilai ba su san Allah ba, ya ja hankalinsu, ya sa musu san duniya a cikin zukatansu. Sai waɗanda duniya ce a gabansu sai suka riƙa buri suna ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim, ina ma ina ma mu ma mu samu irin abin da aka bawa Qaruna, lalle yana cikin babban rabo. To amma waɗanda suka san Allah, suka san wannan rayuwar ya take, suka san abin da yake jiran su a nan gaba, Allah ce wa qala allazina utul ilma waylakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wala yulqaha illa as-sabirun. Suka ce kai can ku, thawabullahi, ladan da Allah ya tanadar wa mutane waɗanda suke masu tsoron Allah, khairun, shi yafi alkhairi, shi yafi alkhairi ga dukkan wanda ya aiki, ya imani, ya aiki na ƙwarai. Amma ba kowa yake iya samun irin wannan fahimta ba, ya ji cewa duniya ba ita ce ƙarshe ba, ya ji cewa duniyar nan ba wani abu ba ne a zo a gani a gurin Allah. Ya ce ba kowa yake fahimtar wannan ba sai masu haƙuri. Bayan Allah, duk yadda bawa mumini Allah ya bashi duniya, Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi jama'a, Allah ya bashi mulki, ya bashi ilimi, duk irin abin da Allah zai kyautata masa da shi a nan duniya ba zai sa shi ya manta lahirarsa ba. Duk irin abin da yake ciki na yalwa, na samu, na ɗaukaka, mumini wanda ya san Allah ba zai manta lahirarsa ba. Zai yi aiki da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi lahira da abin da Allah ya baka, kada ka manta rabanka na duniya. Ba a hana ka ka ji daɗi ba, ba a hana ka ka ci mai kyau ba, ka sha mai kyau, ka sa sutura mai kyau. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son ga abu mai kyau. Allah yana son idan ya bawansa ni'ima, a ga alamar ni'imar tare da shi. Wanda yana daga cikin alamar godiya ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka ba a ce ka manta rabanka na duniya ba, amma ka nemi lahira da abin da Allah ya baka. Ya zanto ita ce farko, wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Nemi lahira da abin da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ba a ce ka manta rabanka na duniya ba, amma wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk.
Kamar yadda Allah ya kyautata maka ya baka, ba dan kafi kowa a gurinsa ba, to kai ma ka kyautata wa bayansa. Wannan shine abin da mumini yake sawa a ransa, duk irin abin da Allah ya bashi na jin daɗi na ƙawar duniya, baya mantawa da lahirarsa. Allah ya ce lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa la darul akhirati khair wa la ni'ma darul muttaqin. Waɗanda suka kyautata a nan duniya, Allah yakan kyautata musu, amma kuma gidan lahira shi yafi alkhairi. Wala ni'ma darul muttaqin, ma dalla da gidan masu takawa. Haka Allah subhanahu wata'ala yake wa bayinsa mu'minai irin wannan tarbiya. Saboda haka ya ji daɗi da abin da Allah ya bashi, amma kada ya zanto ya karkace hanyar Allah cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Bayan Allah, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Mustawrid ibn Shaddad al-Fihri radiyallahu ta'ala anhu, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallahi mad dunya fil akhirati illa mithla ma yaj'alu ahadukum isba'ahu, wa ashara Yahya ila as-sababati fil yam, falyanzur bima tarji'. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wallahi na rantse da Allah, kwatankwacin duniya idan aka hada ta da lahira, wato kwatankwacin jin daɗin duniya da ni'imar duniya idan aka kwatanta ta da ni'imar lahira da jin daɗin lahira, kamar ɗayan ku ne ya ɗauki ɗan yatsansa manuniya ya tsoma a cikin kogi, ya ciro ɗan yatsansa ya ga da me zai fito. Kwatankwacin duniya da jin daɗinta da abin da ta ƙunsa shine kwatankwacin abin da ya wato ɗan yatsansa ya lakutu daga cikin wannan teku. Wannan tekun kuma shine ni'imar lahira. Ka kwatanta tazarar da take tsakanin danshin da ɗan yatsan ka manuniya zai ɗan faro daga cikin teku da kuma wannan ruwan teku, ka kwatanta tazarar da take tsakanin su. To haka tazarar ni'imar duniya take da ta lahira. Nabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Sahal ibn Sa'ad wanda Imam Bukhari ya ruwaito, Nabi yake cewa ribatun fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. Ribat, da tsaro na ƙasar musulmi, ka tsaya akan iyakokin ƙasar musulmi dan ka tsare musulmi, ka tsare ƙasar musulmi, ka yi dan Allah, wannan yafi duniya da abin da yake cikinta. Sannan annabi ya ce wa mawdi'u sawti ahadikum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Inda ɗayan ku zai ajiye bulalarsa a cikin aljanna ya fi duniya da abin da yake cikinta alkhairi. Inda ɗayan ku zai aje bulalarsa ya fi duniya da abin da yake cikinta. Sannan mutum ya tashi ya fita da safe ko da yamma fi sabilillahi dan Allah, ya yi fitar da zai yi dan Allah, dan ɗaukaka addinin Allah, wannan ya fi duniya da abin da yake kanta. Babu shakka duniya ba komai bace a gurin mumini, duniya ba wani abu bane illa gurin shuka ne, gona ce da mumini zai shuka alkhairi da zai girba a gobe kiyama. Duniya ba komai bane a gurin mumini sai wata gada ce, kadarko ne da mumini zai taka ya tsallaka zuwa rayuwarsa ta har abada. Shi yasa Al-Hasan al-Basri da ya karanta fadar Allah, qul mata'ud dunya qalil, kace rayuwar duniya ɗar kaɗan ce, yace to haka Allah ya ji kan bawa wanda zai zauna ya rungumi duniya da irin wannan tunanin cewa mata'un qalil, ya rungume ta ya rayu a cikinta da irin wannan tunanin. Yace mad duniya, duniya gaba ɗayanta, farkonta da ƙarshenta, ba wani abu bace ita illa ka rajulin nama naumatan fara'a fi manamiha ba'd ma yuhibbu thumma intaba. Duniya ba komai bace face kamar mutum ne ya kwanta yayi bacci, a cikin bacci ya dan yi mafarkin wani abu da yake so, yake jin daɗin sa a cikin mafarki, sannan sai ya farka. To haka duniya take. Duk abin da zaka gani mafarki ne, ko mafarki na ɗan lokaci ƙanƙani, za ka farka lokacin da Allah ya karɓi ranka, lokacin da ka je gaba gare shi, to za ka fahimci cewa ɗan bacci kaɗan kai ka farka daga bacci, duk wani abin da ka shige shi na rayuwar duniya ba komai ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a ranar gobe kiyama za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, Ya fi kowa shan wahala a rayuwarsa ta duniya, sai a tsoma shi a cikin aljanna, tsomawa guda ɗaya sai a fito da shi. Sai a tambaye shi, shin ka taɓa shan wahala tun da kake? Sai ya ce shi tun da yake bai taɓa shan wahala ba. Ma marra alayya bu'sun qat. Saboda wannan tsoman guda ɗaya da ya yi na cikin gidan aljanna ya manta shi da duk wata wahala da ya sha a duniya. Haka nan za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa morewa a rayuwarsa ta duniya, amma bai bi Allah ba. A tsoma shi ɗaya, tsomawa ɗaya a cikin jahannama, sai a fito da shi, a tambaye shi, shin ka taɓa jin daɗi a rayuwarka? Sai ya ce tun da yake bai taɓa jin daɗi ba. Wannan tsoman guda ɗaya ya mantar da shi duk wani daɗi da ya ji a duniya. Wannan tsomai ne guda ɗaya, ballantana wanda zai shiga wutar jahannama, la ya mutu fiha wa la yahya. Allah ka tsare mu. Saboda haka duniya ba komai bace. Amma yau yadda mutane suka idan su ya rufe akan duniya, mutum zai iya yin komai akan ya samu duniya, zai iya cutar kowane ne akan ya samu duniya, zai iya taka keta dokar Allah, ya keta dokar ƙasarsa, ya keta dokar kowaye akan ya samu duniya. Babu shakka wannan wata wato rayuwa ce da take nuna zukata sun gurɓace, zukata sun lalace, zukata sun makance, ba su san irin wace rayuwa suke a cikinta ba. Yau mun waye gari, idan ba duniya ka gitta ba, ka gicciya a tsakaninka da mutane, ba za su yi mu'amala da kai mai kyau ba. In ka haɗa su da duniya, to shikenan sai ka ga farar-farar, sai ka ga cewa an yi maka goma ta arziki saboda duniyar da ake tunanin za a samu a wajenka. Babu shakka wannan rayuwa ce baƙar rayuwa, rayuwa ce ba irin ta musulmi ba, rayuwa ce ta waɗanda Allah ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu riƙe koyarwa addinin mu. Babu wani abu da Allah ya wa ɗan adam gata da shi a rayuwarsa ta duniya irin wannan addini namu na musulunci. Shine ni'imar da Allah ya yi wa duniya wacce ba a taɓa ganin irin ta ba, kuma ya cika wa ɗan adam ni'imarsa ta kowane ɓangare. Babu inda Allah ya rigi ɗan adam, sai dai ɗan adam mai yawan jahilci. Wa kana al-insanu, ɗan adam ya kasance zaluman ne, mai yawan jahilci ne, jahulan ne, zaluman jahula, mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci. Ya jahilci kansa, ya jahilci rayuwarsa. Wanda ya koma ga Allah shi ya san abin da yake yi, kuma shi ne zai mori rayuwarsa ta duniya gwargwadon yadda Allah ya ɗeba masa, ya kuma samu rayuwa ta lahira. Mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu kiyaye dokokinsu fi sirri wal alan, a lokacin da muke cikin jama'a ko lokacin da muke a keɓen mu kaɗai. Mu kiyaye dokar Allah subhanahu wataala. Mu sani akwai ranar tsayuwa gaban Allah subhanahu wataala, ranar da babu abin da zai ƙwace ka sai aikinka, ranar da kowa zai zama jingina ne shi ga aikinsa. Allah subhanahu wataala ya mana da kyau. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Ubangiji ya ba mu damana mai albarka. Ubangiji ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki a cikin dukkan al'amuranmu. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah ya sa musu tsoron Allah a cikin zuciyarsu. Allah ya sa musu tunanin ranar da za su tsaya gaban Allah subhanahu wataala, Ubangiji ya musu hisabi akan nauyin da ya dora musu. Allah ka ba mu haƙuri da juriya da yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. ‘Yan uwanmu Falastinawa da suke cikin wani mayawancin hali, waɗanda duniyar kafirci ta yi ca a kansu, ake ƙoƙarin a ga musu wato kisan kiyashi, kisan ƙare dangi, Allah ya kawo musu ɗauki. Allah ya kawo musu ɗauki. Allah ya ba su nasara akan abokan gabansu. Allah ya ba su haƙuri da jajircewa. Ubangiji subhanahu wataala ya karya maƙiyansu. Allah ya rugurguza su. Allah ya ɗaiɗaita su. Allah ya ƙasa-ƙasa da su. Allah ya nuna mana ayoyinsa na ban mamaki a kansu. Allah subhanahu wataala ya taimaki al'ummar musulmi, ya dawo da ita kan hanya madaidaiciya. Allah ya dawo da shugabannin musulmi kan hanya madaidaiciya. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana. واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.